So da ka wannan kiran yana da ban tsoro, ya kamata mai la'akari, mu ankara, mu faɗaka, mu san cewa wannan annabi mai tarin albarka alaihi salatu wassalam, ko Annabi Musa ne yake da rai alaihi salam, wanda yake zance da Allah, in ya zo ya riske wannan bawan Allah alaihi, ba abu ne zai karɓe shi gurin Allah wallahi sai in ya bi wannan. To karan kaɗa miya, kiɗanka na jiyo me shi ya kamata mu shiga taitaye mu, mu lura da halin da muke ciki yanzu na tawaye da kuma rashin sanin kimar saƙon da Allah ya ko annabi alaihi salamu a kai. In ya faɗi magana sai ga ba ma ɗaukanta da kima. In ya faɗa mana ce kakwai kaza, abin da za mu kamata mu lura da shi shine gurin da aka yi yaƙi, wanda aka ci a yaƙi in yana so zai gudu, me yake algam dakiya yake daddasa ya tafi. Saboda idan wanda suka yi nasara suka zo gaba gadi sai su taka di tashi da su. Ya yi nasara shi ma sun kore shi ya bar garin shi ma sai ya yi nasara da su ya karkashe rawukansu. To Iblis duk haka ya mana tun daga ran da Allah ya kore shi daga rahama, ya yi alkawari la'ugoyannahum ajma'ina, inda 'yan adam sai na ɓadda su gaba ɗaya, abinda ne maka na kangarewa sai na sa su sun kangare maka gaba ɗaya, zan sa su su kaza, zan sa su kaza. To duk inda ya binne nakiya, annabarsa ya gaya mana kakwai kaza, an sa maka alama, kana tsallakawa za ta tashi da kai. Amma mutane ba sa ganin wannan kariya aka mana. In yace karku kaza ba zalunci ba ne, ba takurawa ba ce, tsira za mu yi a nan duniya kuma tsira za mu yi a lahira.